نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 27 ga watan 11, wato watan Dhulqa'ada ko Dhulqa'ida, duk ana faɗa. Hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 miladiya 2024. Wannan shine darasinmu na 21 a cikin littafinmu Mi'ataini Su'al na Malam Ahmadul Hakami, wadda idan ba a manta ba makon da ya gabata mun tsaya ne akan tambaya ko misali da malam ya kawo mana dangane da sunayen Allah Maɗaukakin sarki mafiya kyau yadda suka zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a raɗa wa Allah suna, ba a yi wa Allah sifa sai abin da ya sifanta kansa da shi ko manzansa ya sifanta shi da shi. Haka ba a raɗa wa Allah suna sai abin da ya kira kansa da shi ko manzansa ya faɗa. Amma mutum ba zai zauna haka kawai ya ƙirƙira wa Allah subhanahu wa ta'ala suna ba. Yau za mu tashi inda malin ya ce ala kam nau'i dalalatil asma'il husna. Kasan suna, idan aka ce suna, na farko tabbatan wannan sunan akan mai sunan, akan abin da ake kiran shi da wannan sunan. Idan ka ce mutum, kowa ya san sunan mutum suna ne da yake ɓanci bil'adama. Idan ka ce aljani, suna ne da ya keɓanci wani jinsi. Idan ka ce dabba ko rago, suna ne da ya keɓanci rago. To suna na Allah Maɗaukakin sarki da yake da shi, malam ya zo da wata tambaya cewa a bisa nau'o'i nawa ne wanda idan an kira sunan Allah wannan sunan yake nuni? Akwai mutabaka, akwai tadammunan, akwai iltizaman. Mutabaka shine ka kira sunan wanda ake kiran shi da wannan sunan, wanda an kira sunan zai hau kan shi, kamar yadda na baku misali da mutum da waye da waye. Sannan akwai tadammunan, so da yawa zaka ga wani sunan shi daban, sifansa daban. To sunan Allah ba haka bane. Sunan Allah ya ƙunshi sunan kuma ya ƙunshi sifar. Sannan kuma idan ka ce Allah ya ƙunshi dukkan sauran ya ƙunshi dukkan sauran sunayen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga ba a goya sunan Allah akan suna. Yanzu ko da asma'ullahi husna in zaka karanta ake cewa huwallahu allazi la ilaha illa huwa, sai a ce me? Ar-Rahman, ana cewa war-Rahim, wal Malik, wal Qudus, saboda sunayen sunan abu guda ne. Duk da idan an kira sunan yakan ba da wani ma'ana.
To bari mu ji mai malin yake nufi da wannan jawabi. Yace hiya ala thalathati anwa. Abinda sunayen Allah suke nuni idan an faɗe su, za a iya cewa sun ƙunshi ababe guda uku. Na farko, dalalatuha ko dilalatuha ala dhati mutabaqatan, shine wannan sunan yana nuni ala dhati, akan zati, zatin Allah. In ka ce Allah, in ka ce Ar-Rahman ko Al-Quddus ko As-Salam, yana nuni ne a bisa zatin Allah mutabaqatan, daidai, wani baya ɗaukan wannan sunan. Kamar yadda idan an kira ka mutum, to wani kuma wanda ba mutum ba bai ɗaukan wannan sunan. Yanzu misali, idan aka ce da kai jaki, faɗa fa za ka yi ko? To kai jakin ne, sunan ba zai hau kanka ba. Shi mai kiran ka jaki, in ba tsoron bai kira ka ya aibanta ka mana da wani abu. Amma jaki ai sunan wani halitta ne, kai bai haɗa ka da shi. Ina fata kun fahimta. Ko man yace maka jaki, to shi waye? Dan me za ka yi faɗa? So idan aka ce Allah ko Ar-Rahman, suna ne wanda ike nuna zatin Allah mutabaqatan, daidai. Ɗaya kenan, kun fahimci wannan? Wa dilalatuha ala sifatil mushtaqqati minha tadammunan. Sannan kuma nan take sunan yana nuni ala sifati, akan sifofi almushtaqqati minha, wanda aka cizgo ko aka ciro sunan daga cikinta, tadammunan, a dunkule, a kunshe. Ba ku gane ba. Yanzu idan ka ce Ar-Rahman, wane ne Ar-Rahman? Allah ko? Me ma'anan Ar-Rahman? Mai rahama. To da ka ce mai rahama, wannan kalmar na mai rahama ya ƙunshi mai kuma? Ya ƙunshi mai? A'a, eh, sifa. To me ita sifar? Rahama. Kun fahimta ai? So idan ka ce Ar-Rahman, suna ne kuma wanda nan take ya ƙunshi rahama. Mai rahama ba shine jin kai da tausayi ba? Sannan wa dalalatuha ala sifati allati mashtuqqat minha iltizaman. Sannan kuma nan take sunan na nuna sifofi waɗanda ma ba a ciro sunan daga ciki ba. Idan ka ce Ar-Rahman, to kuma ai shine Al-Malik, shine Al-Quddus, shine Al-Qahhar, shine Al-Wahhab, shine Al-Wasi'u, shine Al-kaza Al-kaza. Ina fata kun fahimta. To gashi bare ba mu misali dan ka gane me yake nufi da kyau. Su'al, tambaya, ma mithalu dhalik? To me misalin wa'annan yadda za mu gane, akarmakallah? Jawab, sai malin ya ce mithalu dhalik, misalin haka, ismuhu ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim. Misalin haka, daga cikin sunan Allah ana kiran Allah da Ar-Rahman, ana kiran shi da Ar-Rahim. Idan ka ce Ar-Rahman, ya dullu ala zatil musamma. Sunan Ar-Rahman yana nuna, yana shiryatar da zatin wanda ake kira da Ar-Rahman, ko ba haka ba? In ka ce Ar-Rahman, kalman Ar-Rahman yana nuna wanda ake kira da suna Ar-Rahman. Wane ne shi? Huwa Allah ta'ala, shi ne Allah Maɗaukaki, mutabaqatan, daidai da daidai, saboda suna ne da wani ba zai ɗauka ba in ba Allah ba. Sannan kuma wa ala sifatil mushtaqqi minha, nan take kuma sunan Ar-Rahman tana nuna maka sifar da aka ciro sunan Ar-Rahman daga ciki, wahiyar rahma.
Wadda ita ce kalma ko lafazin rahma tadammunan a dunkule. Sannan kuma kalman ar-rahman wa ala ghairiha ta ƙunshi wani sifa kuma wanda kalmar ba ta nuna haka, min sifat, na sifofi, allati lam tushtaqqa minha, wanda ba a ciro daga ciki ba, kal hayat, kamar misali rayuwa. Zai yiwu ka zama mai rahama kuma ka zama mai tausayi baka da rayuwa? To amma ba a faɗe ta ba. So kalman alhaya tana lazimtar sunan ar-rahman, duk da kalman ar-rahman ba ta kunshe ta ƙarara ba. Wal qudra tana nuna iko iltizaman. Sai ya ce wa hakaza sa'iru asma'ihi. To ka auna wannan akan dukkan sunayen Allah. Wa zalika bi khilafil makhluq, amma sabanin halitta, sabanin ni da kai. Faqad yusamma hakiman, mutum ne zaka ji ana kiran shi Hakim. Me ma'anan Hakim? In ka ce mai hikima, ka gaya min abin da ya faɗa ne. A'a, basira ai ba yaran ku ba ne, faɗa da Hausa, ba yaran ku ba ne. Zai fi dacewa a ce mai azanci, mai azanci shine Hakim. So da yawa zaka ji an ce ma wani Hakim, haka ake kiran shi, amma wa huwa jahil, mugun jahili ne, bai zan komai ba, dolo takwali, ko ba haka ba ne? Bai san komai ba, amma sunan shi hikima, sabanin sunan Allah. Wani zaka ji an ce mai hakaman. Me ma'ana hakaman? Ai shine Hakim. Kaga larabci ko? Hakaman, Hakim. To hakaman ba Hakim ba ne, shine alƙali mai hukunci, shine hakam. To akwai wanda zaka ji an ce mai hakaman alƙali, wa huwa zalim, amma azzalimi ne, ko ba ina faruwa ba? Wa azizan, zaka ji an kira wani mabuwayi saboda sunan kenan, amma an ka kalle shi wa huwa zalil, kaskantacce ne, wulakantacce. Wa sharifan, zaka ji ana kiran wani sharif. Me ma'anan sharif? Ai sai kun faɗa. Eh, maɗaukaki. Eh, amma na so ku yi amfani da wata kalma. Eh, mai daraja shine sharif, mai daraja, mai daraja. Zaka ji ana kiran wani sharif, mai daraja, amma wa huwa wadi'a, kaskantacce ne, wulakantacce, faɗaɗɗe. Wa karim, me ma'anan karim? Me karamci? Yau za a yi ta. Me karamci? A'a, a'a, mai kyauta shi ake kira karim, wanda zai maka kyauta baya fatan kuma ka bashi, wanda zai maka kyauta baya damuwa an jima in zai sake maka. Karimi kenan. Shi yasa ai Allah ya kira kanshi da alkarim, saboda ba abin da yake nema a wurinmu, shi yake ba mu. In ka roƙa yanzu ya baka, inda zaka dawo an jima ka roƙa zai baka, in zaka dawo gobe ka roƙa zai baka, kullun zaka roƙa zai baka. To zaka ji ana kiran wani karim, amma wa huwa la'imun, la'imi ne, mutumin banza. Wa salihan, zaka ji ana kiran wani salihu, mutumin kirki. Me salihu? Gyararre. In aka ce salihu, salihu wadda akan sa mace suna akan ce ku salaha kuke cewa, ba daidai ba ne. Saliha, saliha. Yau an kana da ita a gidanku a daina ce ba salaha ba, saliha.
Yawa, gyararriya, ba wanda aka gyara ba. To amma zaka ji ana kiran shi da Salih wa huwa talih. Talih mutumin banza, ɓatacce. Wa sa'idan, zaka ji ana kiran wani rabautacce, shine sa'id, rabautacce, amma wa huwa shaqi, ka kalle shi tababbe. So nawa zaka ji ana kiran wani yaro Abdullahi, amma shine shugaban shedanun unguwa. Abdullahi, amma shine shedanin unguwa. Wani yaro sunan shi Muhammadu. Me ma'anar Muhammadu? Shayabo. Satan ansa, shayabo. Yawa. To amma zaka ga wani Muhammadun sai a hankali, ko ba haka bane? Wa asadan, zaka ji ana kiran wani zaki, amma billahi lazi mugun matsoraci ne. Zaka ji ana kiran wani Hanzala, guna. Hausa waye san guna? Eh, guna. Eh, wani abu ne ana fafeta, ana zaka ji tana da ɗaci. Yawa. To haka alƙama ɗan guna ɗin, ma'ana kamar ka ce ɗaci, za ga ana kiran wani ɗaci, amma kuma sai gan shi rubus-tubus. To amma Allah ba haka ba ne. Shi Ar-Rahman sifarsa kuma ta ƙunshi rahama, kuma ta ƙunshi iko, kuma ta ƙunshi sani, kuma ta ƙunshi duk wani iko. Duk in ka kira sunan Ar-Rahman ya ƙunshi Al-Alim, ya ƙunshi Al-Haya, ya ƙunshi Al-Qudra, duk a cikin sunan Ar-Rahman. Saboda mai sunan shine mai rayuwar, mai sunan shine mai ikon yayi rahaman, kuma sunan shi mai rahama, suna abin da yake yi rahama. Shi yasa za ga mu daban, sunan mu daban. Yanzu ga an kira wani yaro Jamilu, amma an ka kalle shi malam kama kwato shi a bakin kura, ana kiran shi Jamilu, ko ba haka ba? To shine malam yace walaysa kadhalik. Za ga mutum duk da irin wannan suna, amma kuma shi ba haka yake ba. Fa subhanallahi wa bihamdihi, sai malam ya tsarkake Allah, yace tsarki tare da godiya ga Allah ya tabbata ga Allah. Wa huwa kama wasafa nafsahu, Allah yana nan kamar yadda ya sifanta kansa. Wa fawqa ma yasifuhu bihi khalquhu, kai sama ma da yanda halittunsa suke sifanta shi, Allah ya wuce nan. Shi yasa Allah ya wuce saninka, Allah ya wuce saninka. Shi yasa ka tsaya a inda aka tsaye da kai. Saboda haka sunan Allah, idan ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman ko ka ce Al-Malik, ba mai mulki ba kenan. To wannan sunan ta mulki ta ƙunshi sarauta bayan kasancewansa sarki. Da akwai wanda ko a anguwa zaka ji ana kiran wani yaro sarki, amma ko dagaci ba su gada a gidansu ba, amma ana kiran shi sarki. To shi Allah sarki ne, kuma sarkin mai mulkin. Sannan mulkin Allah ta ƙunshi iko, ta ƙunshi rayuwa, ta ƙunshi gudanarwa, ta ƙunshi iyawa, subhanahu wata'ala. Duk wannan mai ake so a nuna maka, wato ka jingina da Allah, shine mai yi subhanahu wata'ala. Sai tambaya ta gaba ya ce ala kam qismin, to a bisa karkasuwa nawa ne dalalatul asma'il husna, sunayen Allah mafiya kyau suke nuni min jihati tadammun. Idan muka kalla ɓangaren, wato ɓangaren a dunkule, idan aka ce Allah ko aka kira wani suna daga cikin sunayen Allah, fuska nawa wannan abin yake ɗauka? Malin ya ce jawab amsa, hiya ala arba'ati aqsam, za a iya cewa sun kasu gida huɗu. Al-awwal al-ismul alam, Wato suna wanda ike shahararre shine al'alam. Duk wanda aka ce Allah, kai ka san duk duniya, duk wanda ma ya ƙaryan allanta a duniya ba wanda ya taɓa ɗaukan wannan suna ya sawa kansa. Ko Fir'auna da ya gama tsiyarsa a duniya bai taɓa kiran kansa Allahu ba. Wane bakin kaza da linzami? To idan ka kira sunan Allah ta ɓangaren abin da ya ƙunsa, kowane suna ka kira, na farko suna ne wanda ike shahararre, almutadamminu li jami'i ma'anil asma'il husna, wanda wannan sunan ya tattaro dukkan ma'anonin sunan Allah a suna guda ɗaya. Sunan Allah guda ɗayan ka faɗa, duk wasu sunayensa sun shiga ciki. Wa huwa Allah, wanda shine Allah. Walihadha, shi yasa ma ta'atil asma'u jami'uha, so da yawa zaka ga sunayen Allah gaba ɗaya suna zuwa sifatun lahu a matsayin sifarsa, ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce huwallahu, sai ya ce shine wa Allah, al-khaliqu mahalicci, albari'u mai kaga halittar, almusawwiru mai suranta halittar. Kaga sunayen Allah gabaki ɗayansu sun shiga junansu. Don haka alkhaliqu shine Allahu, kuma shine albari'u almusawwiru, almusawwir shine alkhaliqu albari'u Allahu. Ina fata kun fahimta. Wa nawi zalik. Malin ya ce walam ya'ti huwa qattu tabi'an, sunan Allah gaba ɗaya a alqur'ani ko hadisi bai taɓa zuwa a matsayin ɗan bi ba li ghairihi min al-asma, ga wani cikin sunayen Allah. Ba a kawo wawun na goyawa. Ka gani yanzu misali idan na ce na zo tare da Muhammadu, ko na zo ni da Muhammadu, kaga Muhammadu ya zama me shi ya biyo ni, ko ba haka ba ne? Shi yasa zaga duk sunayen Allah ba sa goye juna, kowanne za a kira shi ne shi kaɗansa mai cin gashin kansa. Kamar yadda ya bamu misali da huwa Allah, sai ya ce al-khaliq al-bari al-musawwir, ba a ce huwa Allahu wal khaliqu wal bari'u wal musawwir ba. Kun fahimta ai? To abu na farko da ake so ka sani game da sunayen Allah, suna ne shahararru da ka ji su ba za ka ji sun sha bamban da kowane irin suna. Ɗaya kenan. Athani ma ya tazammanu sifatu zati Allah azza wa jal. A sunayen Allah abin da ya ƙunshi kuma sifan zatin Allah subhanahu wata'ala, kasmihi ta'ala as-sami'. Misalin sunan Allah as-sami'u. Me ma'anan as-sami'u? Mai ji. To kalman mai ji, al-mutadammin sam'ahu al-wasi, ya ƙunshi kuma jin Allah yalwatacce, alwasi'u jami'al aswat, jin Allah da ya yalwaci dukkan muryoyi. Kai mamakin yadda Allah ya halitta, yayi mu yare daban-daban, harshe daban-daban. A kowace daƙiƙa a duniya ana kiran Allah. Akan haɗu ko a masallaci, ko a masallacin juma'a, ko a masallacin idi, ko a taron Arafa. Duniya ta haɗu yare daban-daban, a lokaci ɗaya kowa yake magana da Allah, kuma a lokaci ɗaya yake jin kowa da abin da ya faɗa. So jin Allah ya yalwaci komai, ba abin da Allah baya ji. Shi yasa duk abin da za ka faɗa to ya kamata ka ji kunyan Allah. Ka yadda idan kai baka jin motsin Allah a kunnanka, to shi yana jin motsinka.
Sawa'un indahu sarraha sirruha wa alaniyatuha, duk ɗaya ne a wurin Allah, ɓoyanta da bayyananta, da wanda ya bayyana, da wanda ma ya magana a zuci, da wanda ya sirranta, Allah ya sani. To sunan Allah na As-Sami'u ya ƙunshi dukkan ji na muryoyi na halittunsa. Muryar tururuwa ne, kaɗawan tsuntsu ne, muryar ruwa ne, kaɗawar iska ne, tafiyar ƙafa ce, magana ce, ƙaran mashin ne, duk wani abu Allah yana ji subhanahu wata'ala. Sannan wasmuhul basir, da sunan Allah na albasir. Ka samu fita, kai ba ka shigo fa, amma kai basiru ne, shi kuma Allah albasir. Dan watakila wani magana ma da ake anan kai baka ji ba. Albasir, me ma'ana albasir? Mai gani. Almutadammin basaruhu nafiz, wanda ganin Allah ya ƙunshi ganinsa annafin, wanda yake zartuwa fi jami'il mubsarat, a cikin duk wani abin da ake gani, sawa'un daqiquha wa jaliluha, kankaninta da babbanta, duk wani abu da ka sani Allah yana gani. Kai, Allah da girma yake. Wasmuhul alim, misalin sunan Allah al-alim. Me ma'anan al-alim? Masani, mai ilimi. Al-mutadammin ilmuhul muhit, wanda ya ƙunshi ilimin Allah al-muhit, wanda ya kewaye komai da komai. Allah ya san komai. Allazi la ya'zubu anhu mithqalu dharra, wanda mithqalu dharra, daidai da ƙwayan zarra, la ya'zubu anhu, baya gagaran Allah. Allah ya san shi. So in ka san waye Allah, za ka yi haƙuri. Wallahi Allah ya san ka fiye da yadda kai ka san kanka, da lungun da kake, da inda kake kwana, da inda kake neman abinci. In za ka shiga ƙasa ta bakwai ko ka shiga cikin dutse, wallahi Allah ya san ka. Wasu irin masu tonan kuzaɗin nan a Jos Plateau yake ba da labari, can wajejen Barikin Ladi sun taɓa zuwa tonan kuza. Kasan rami ake, kamar yadda ga masu zinarin nan na yi, a yi ta ginin rami. So suka yi rami, suka shiga can ƙasan ƙasa, suka tarar da wani dutse, suka yi takartan dutsen, sai da suka fasa dutsen, ruwa ya fito a ƙasan dutsen, sai ga wani ƙaton kwaɗo ya ci ya ƙoshi, yana tsilli-tsilli da idansa yana kallon mutane. To aya a nan, kwaɗan da ike cikin ƙasa, a cikin ƙasa, a cikin dutse, a cikin dutse, a ƙasan dutse, wa ya ciyar da shi? Sai mai trouble ɗin mu fa jama'a. Ka san Allah, sakaci muka yi da hakkin Allah, shine yake ɗanɗana mana. In kuma ni ban yi ba, kai ba kai ba, to akwai wawaye da suka ja mana. Saboda maƙwabtaka da shu'umi yana da tasiri, kamar yadda maƙwabtaka da mutumin kirki, mutumin Allah yana da tasiri. To a irin rayuwar da ake ciki a yau, maɓarnatanmu sun yi yawa. Akwai maɓarnata a cikin shugabanni, maɓarnata a cikin talakawa, maɓarnata a cikin masu da'awa, maɓarnata a cikin 'yan kasuwa, maɓarnata a cikin ma'aikata, maɓarnata, maɓarnata a cikin komai, ɓarna ya shiga. Shi sa ka yi mamaki, wai yau ana damuna, amma wai ina irin fresh tomatoes da fresh atarugu da fresh tattasai wanda za ka gansu sun ƙoshi? Saboda ita kanta ni'ima in ana saban Allah gudu take yi. Wai ina irin zakaran nan ne? Ni yanzu bana ganin shi, za a gan shi mai hulan Air Force, saboda ya tsaya ma har wani kwanciya haka yake. Da wuya ka ga irin wannan zakaran ya gudu. Sai aka bar mu da na kiwo: kifi chemical, kaza chemical, doya chemical, Dankali chemical, tumatur chemical, kai ma chemical. To ya ba za mu yi ciwo ba? Ka zauna ka yi nazari da ke, wai me mai daɗi? Ruwan da muke sha ba chemicals. To duk a irin wannan yanzu a zo a ce ka zo ka yi wa ka ci wa tashi ka sake kafa a duniya, kawai ka ɓata rayuwarka, kuma a je lahira a ce kuma kana cikin sahun waɗanda za a kai wuta? Kai jama'a, wallahi tallahi mu tuba, mu gyara tsakaninmu da Allah. So Allah ya san kowa, kuma ya san abin da yake ba kowa. Budget yake yi. Kowa na da ƙofa biyu. Ƙofa ɗaya arzikinka ke sauka, ƙofa ɗaya shi kuma aikinka da maganan da duk kake yi in ka faɗa sai ya haura. Ko ka faɗa alkhairi ko ka faɗi sharri, kai ka jiyo. Wani bai tare ma wani, ba wani a rayuwa da Allah ya shi zama katangan wani. Allah bai yi wannan alkawarin ba. Shi yasa kai yau a irin rayuwar da ake yi, irin shugabannin da ake da su, inda iskan da muke shaƙa kana gani Allah ya bar abin a hannunmu. Kai mutum nawa ne za su daɗe a barzahu ne a cikinmu? Ko da ya mutu, iskan nan wallahi sai ka biya. Kai kana kallon fetirin kyauta Allah ya bayar, gas kyauta Allah ya bayar, kananzir kyauta Allah ya bayar. Dan adam fa wai jagwalgwalo yayi a ciki, ya sa wani na'ura wai ya jawo, shine yazo malam yake tsawwala maka, yake zane ka kana wayyo Allah wayyo Allah. Mutum ke. Shi yasa wallahi dan uwanka mutum ba shi da tausayi. Ka daina kai kukanka wurin mara tausayi, ka kai kukanka wurin mai tausayi, shine Allah subhanahu wata'ala. Kun fahimta ai? Yace to la ya'zubu anhu mithqalu dharra, daidai da ƙwayan zarra baya gagaran Allah. Allah ya san shi ya bashi wannan ƙwayan zarran fis samawati, a cikin sammai ne, wala fil ardi, ko a cikin ƙasa, wala asgharu min zalik. Kai idan akwai abin da yafi ƙwayan zarra ƙanƙanta, Allah ya san shi, baya gagaransa. Wala akbaru, kai idan akwai abin da yafi ƙwayan zarra girma, ka suranta duk wani abin da yafi komai girma, illa fi kitabin mubin, yana nan a rubuce a lawhil mahfuz. Komai da ka gani a rubuce yake, har zaman nan da ka ga yau ka zo na zo a rubuce yake. Ran da ba a rubuta ba ban zuwa. Ran Asabar kun gani tuntuni ina kan gado na ina miƙe-miƙe. Wata Asabar ɗin da ta zo akwai wanda ba su zo ba, wata Talatan da ta zo akwai wanda ba su zo ba, akwai wanda ya yi niyan zai zo sai uzuri ya kauda shi. Saboda a tsarin Allah ga inda yake so ka je, kai ga inda ka so ka je, amma shi yanda ya tsara maka canza ka. To duk wanda ya fahimci wannan, baka ma dan uwanka hasada akan ni'imar da Allah ya masa. Har wani ya dinga cewa sai na ga bayan wani, yaushe ya zo gari, yaushe ya taso, yaushe ya shiga siyasa, mu ne 'yan jam'iyya kaza, mu ne wa walidun wa ma walada, mu muka yanke wa jam'iyya cibiya, a gidan wani aka fara taro. Sai me? Barin gaya maka, ko da wani ya cutar da kai kaka damu, a rubuce yake shi zai zama sanadi, amma ba shi ya kore ka ba. Kamar rayuwa ce, ba wanda ya isa ya kore ka a duniya, kar wani ya maka barazana. Duk ran da ka ga numfashinka ya fita, wa'adin ne ya cika. Amma ba wata halitta wallahi da ta isa ta kori halitta a duniya, ba a yi ta ba kuma ba za a yi ta ba. Kamar yadda ba wata halitta da ta isa ta riƙe arzikinmu. Duk wannan wahalar da kaga ana yi, mun saki layi ne. Kuma ko maƙotakanmu ne da arna, da yadda wasu suka je suka kwankwaɗi boko babu addini, sai zamana ana tunanin dabara da hikima da wayau zai iya ceto mutane. Ayya, wallahi sai an gyara, saboda shi ne mai arziki. Kuma kai abin da zaka duba, Allah fa bai da bukatan arzikin nan ko misqal zarratin. Duk wani abin da yayi, yayi ne dan ya ji yadda bayinsa daɗi. To me yasa ya hana? Me yasa wasu rayuwarsu ke cikin wahala? Da walakin kenan gora amiya, ko ba haka ba? Allah ka yafe mana. Sannan wasu muhul qadir, ka ɗauki sunan Allah al-qadir, mai iko.
Almutadammin qudratahu ala kulli shay, wanda kalman alqadir ya ƙunshi iko da Allah yake da shi akan komai, ijadan wa i'daman, samarwa da rasarwa. Allah shi ke samarwa, Allah shi ke rasarwa. Shi ya samar da mu, ran da wa'adin da ya ambata maka ya cika sai ya rasar da kai. Shi sa wallahi ƴan uwa akwai darasi fa da ya kamata fa mu ta koyi. Yanzu dukkan mun nan mun yi zaman mahaifa, waye zai iya tuna rayuwar shi na mahaifa? Wallahi ba za ka iya tunawa ba. To kaga wannan duniyar da ka fita an shafe ta kenan, wata rayuwa ka tafi, ba ka ƙara tuna wannan rayuwa. Shi yasa suke cewa kafin ka mutu a wannan saƙon ɗin da za a zare ran sai an maka ruwanin rayuwarka from A to Z, sai ka gani komai da komai, sannan su cire ran. Ka dace ka sani, baka dace ba baka sani ba, kai ka sani. So Allah shi yake samarwa, shi yake rasarwa subhanahu wata'ala wa ghairu zalik. Sannan a thalith, abu na uku, ma yatadammanu sifata fi'ilillah. A sunan Allah cikin abin da ya kunsa, ya ƙunshi sifar aikin Allah, kal khaliqir raziqil bari'il musawwiri. Kamar sunan Allah na al-khaliq, kaga ya ƙunshi me al-khaliq? Mahalici. To mahalici ya ƙunshi me kenan? Halitta, ko ba haka ba ne? Tunda an kira shi mahalicci saboda me? Shi yayi halitta. To wannan suna na alkhaliq kuma ya ƙunshi ilimi, domin in ba da ilimi ba to ya za a yi? Ya ƙunshi iko, in ba yana da iko ba ya za a yi halitta? Ina fata kuna fahimta. Sannan arrazi, mai azurtawa, ba mai arziki ba. Akwai bambanci tsakanin mai arziki da mai azurtawa. Yawa mai arziki yi masa aka yi, amma mai azurtawa arzikin nashi ne. Shi yasa Allah yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai ce me? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Shine ar-razzaq. Wallahi dan uwa, yare da dumarka, sagoshinka, roki Allah, ba abin da baya yi. In ya ga dama sai ya ɗauko fama bagu, kaga ba abin da ya haɗa ka da shi ko? Wallahi sai ya ɗauko shi ya karɓo wani arziki a hannunsa, in ya ga dama ya aiko shi da kanshi ya kawo maka. Ba abin da Allah bai. To amma matsalar shine ina gaya muku, mu halittar Allah ne, bayan Allah ne, masu bautan Allah ne, amma so da yawa akwai matsaloli da muke jin idan muka jingina da Allah kaman buƙata ba za ta biya ba, sai mun rabu da wani, shi kuma sai ya sa maka ido. Ganin damansa ne ya baka. Shi yasa wanda ya kira gunki sai Allah ya bashi arziki. Gunkin ne ya bashi arziki? La, Allah ya bashi ne don ya gwada shi. Allah ya bashi ne don ya ƙara dilmiya shi. Wani ko in Allah yana nufinsa da alkhairi sai ya ganar da shi. Akwai wani asar da aka rawaito, wani ne yake ya je bauta a zamanin Annabi Musa, yana ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu. Gunki ya ƙiri, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu. Kawai sai bakin shi ya kauce sai ce ya samadu. Sai Allah ya ce na'am. Wallahi ya samadu, ya wanda ake nufi da bukatoci, na'am. Sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, wannan yana ta ya sanamu, ya sanamu, amma da ya ce ya sanamu sai ce to ya sanamu, ya sanamu, bai amsa masa ba. Da ya kira ni, ni ina ji sai na amsa, sanamu baya ji. Shi yasa wallahi ƴan uwa, kamar yadda nake gaya muku, duk sanda zaka zo sallah ka karkaɗe zuciyarka, Ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya sa maka jin daɗi da zaƙi a sallah. Wallahi ba abin da ya kai shi daɗi a duniya. Ka ji na ce maka wallahi. In kaga kana gaggawa, ka dinga zama cikin matsala kenan. Yi sallah mai kyau, natsu, ka gaya mai buƙatarka. Magana kuke yi, kana so ka yi magana da Allah yanzu yanzu, shiga sallah. Da ka fara sallah kun fara magana. Kuma ka sa a ranka shi yana jin ka 100% kuma yana ansa maka. Ka kyautatawa Ubangiji zato. Wallahi ina gaya maka, matsalolinka da yawa Allah zai warware maka. Kuma kullum na yawan gaya muku, duk roƙon da kai kaga buƙata bata biya ba, kar ka matsawa kanka da damuwa. Zaɓin Allah ne, alaman yana son ka, bai so ya baka abin da ka roƙa saboda zai zame maka fitina. Sai kai ta roƙo, sai ta ajiye maka, ta ajiye maka, ta ajiye maka. Wani kuma za ka roƙa za a amsa, amma akwai fitinan da tafa abin da kake roƙo, sai a tunkuɗe maka wancan fitinan da wannan addu'a. Addu'a na da tasiri. Sau da mu fahimci wannan sunan Allah. A cikin sunan Allah ta kuma ƙunshi sifar ayyukan Allah, kamar abin da ya shafa halitta, kamar abin da ya shafa azurtawa, kamar abin da ya shafi ƙaga halitta, suranta halitta, wa ghairi dhalik. Sannan arrabi ma yatadammanu tanazzuhu ta'ala, abin da ya ƙunshi tsarkakuwar Allah, wa taqaddusuhu, da tsarkakarsa, an jami'in naqa'is, daga dukkan wata sifa ta tawaya. Duk wata sifa ta tawaya Allah ya tsarkaka daga barinta subhanahu wa ta'ala. Sai ba mu misali da mai al-Quddus ko? Wato kamar al-Quddus mai tsarki da assalam amintacce subhanahu wa ta'ala. So idan kana magana da Allah, ka yi ƙoƙari ka samu wani suna daga cikin sunayensa, ka yi tawassuli da shi. Ya Latif, ya mai tausayi, mai tausasawa, ka tausasa mu. Ya Razzaq, ya mai azurtawa, ka yi min arziki mai albarka. Ya Fattah, ya mai buɗe wa bayi, sunan Allah ne, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Ka kira Allah da yaƙini, insha Allahu ta'ala buƙatarka za ta biya. Muna da lokaci ko yayi? Lokaci yayi, amma ba na mutuwa ba insha Allah. Muna nan Abu Abdullah, bayan za mu tafi ba. So yan uwa, kamar yadda muka sani, muna approaching din afdalu ayyamin duniya. Yan uwa, ku yi amfani da daman da Allah ya ba ku. In ka tara duk wani kwanaki da ake da shi a duniya a shekara, babu kwanaki mafiya daraja, mafiya tsarki da ya kai waɗannan kwanaki 10 na Dhulhijja. ‘Yan uwa, mu yawaita ibada, mu yawaita alkhairi, mu yawaita sadaka, mu yi zumunci, mu yi ibada, mu karanta alkur'ani, mu yawaita nafilfili, mu yawaita addu'o'i. Wanda ma Allah ya bashi iko, ka yi azumi a cikin waɗannan kwanaki, tunda manzon Allah alaihi salatu wasallam ya ce babu wasu kwanaki da ayyuka kyawawa suka fi soyuwa da ƙaunatuwa a wurin Allah irin ayyukan da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 10. Sahabai suka ce wa annabi hadda jihadi, annabi ce hadda jihadi. Inda za a iya daidaita mai jihadi da kai da kai azumi ko ka karanta Qur'ani ko kai sadaka ko ka sada zumunci ko kai taimako ko kai kaza, sai mutumin da ya je jihadi da dukiyarsa da rayuwarsa bai dawo da komai ba. To kuma kamar yadda ka sani, mu al'ummar annabi rayuwar mu ba ta da tsawo. Shi yasa kaga sai kai ibada kaɗan sai a ninnin kaladan, saboda wanda ya daɗe yanzu a duniya ɗan shekara 70 ne ko 60 da wani abu, ba a fiye kaiwa 80 100 ba. Wanda suke kaiwa za ga duk tsiraru ne a cikinmu. Amma yawanci da ka kai shekara 50, to ka yi haƙuri ka fara tattara ko matsanka. Ita mutuwar ba ta sallama, ba ta da alama.
Yawa da da ne ake ganewa da alama, aga mutum yana ta cewa ce to komai aka yi baban suwa ne mutuwa zai. To yanzu ba haka ba ne, sai ta biyo kai kana dariya kai basiru, watakila kai sai ka mutu ka banni, barin gaya maka. A sosai da sosai haka rayuwar take ai. Shi yasa abu ne wanda abubuwa sun jujjuya a irin rayuwar da ake ciki. So ƴan uwa, mu yi ƙiyamun laili, mu yi ƙoƙari ko da azumin Litinin da Alhamis. Shi wannan ciki da Allah ya sa a jikinmu ba shi da godiya. In ka bi na ciki ko riga ba za ka sa ba. So kuma kana so ka more rayuwa, sai kana ƙoƙarin saɓawa abin da zuciyarka take so. In dai Allah ya baka iko kana fin ƙarfin zuciyarka ka karya ta, to za ka yi nasara akan abubuwa da yawa. Kuma kamar yadda na gaya muku, duk sanda kai niyan alkhairi ka ji kiwa, to shedan ne da zuciya suke so su murƙushe ka. Yi ƙoƙari ka watsar da su, ka tilasta zuciyarka sai ka yi. To in ya zo yau bai iya danne ka ba, ka sake yunkuri ya sake zuwa bai iya ba, ya sake gwadawa, to sai ga ya fara ja baya. Sai ga abin da da baka iya yi yanzu kana iya yi cikin karsashi. So ƴan uwa mu yi ƙoƙari, yau an ce muna 27 ko? To kaga gobe Laraba da 8, Alhamis da 9, kenan da yiwuwar ya kasance Juma'a ko Asabar. Yawa in wata ya cika 29, kun ga automatically Friday zai zama 1 ga watan Dhulhijja. In kuma ya cika 30 ɗinsa, to zai zama Asabar. So Ubangiji muke roƙo ya sa mu cikin bayi waɗanda suke amintattu, yardaddu, zaɓaɓɓu a gare shi. Duk abin da zai ja mana fushi a wurin Allah, Allah ya kare mana. Kowa na da buƙata, Allah shi ke biyan buƙata, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah kar ya ɗora mana abin da ba za mu iya ba. So ban sani ba, tunda za a shiga goman nan, ka san ku matsalar mutanenmu ba su saba azumin Litinin Alhamis ba. Shi yasa da zarar mutum ya ɗauki azumi, sofan aka yi magariba shi ya fi gane je ya ci mai ɗumi ko mai gishiri-gishiri. Ba za ka yadda ka ci kankana da ɗan dabinan ka ba, a yi nishaɗi, a shiga masallaci, a yi magariba, a sha karatu, sannan a je a ci a banda mutane. Oh Allah. In ba ka ba da sai mu ci gaba da karatu, saboda ni kaga kar ku zo ku rabo ni da gidana in zo kuma ku yi min tawaye. Ina masu karatu sun je shan ruwa. Me kuka ce? Muna nan, muna nan. To shikenan, Allah ka raya mu kuma ka sa mu cikin bayinka masu ibada, kuma wanda in sun yi ibada, ibadarsu ta zamanto karɓaɓɓiya. Allah ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Me kake cewa? Yau ɗin nan? Allahu akbar. Na? O shi kadai ya rage abuwa. Allahu akbar. Kai ba dattijo ba ne yanzu, ga ka daɗa? Ai ku ne dattawan yanzu. So muna roƙon Allah ya gafarta ma wannan dattijo, ya ga sunan shi Alhaji Bala. Allah ya gafarta wa Alhaji Bala, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa aljanna makoma a gare shi, Allah ya ba iyalansa haƙuri, Allah ya girmama musu ladan wannan rashi. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.